Welcome to AI New English Academy. Please, idan ka san wannan shine farkon zuwanka, kai subscribe ɗin wannan YouTube channels ɗin for more videos.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ma za mu ci gaba akan English confusing words, yanda za ka dinga gane su ma wasu akan topic ɗinmu na affixations under suffix, suffix under affixation a course. So a wannan ilimin muna dai kawo muku ilimi ingantacce akan yadda za ku dinga gane kalmomin da suke noun ne, verb, adverb, adjective da sauran abubuwa. So kada ku manta da Allah, duk wanda bai kalli wannan bidiyon ba ya je ya fara kallon waɗannan bidiyon na baya. And then sannan idan ka gama kalla, sai ka zo ka ci gaba da wannan, saboda zai taimaka maka wajen fahimtar wannan idan ka kalli na baya. Bidiyon, ku yi haƙuri, suna yin tsayi, amma kuma suna da matuƙar muhimmanci a gare ku ku san su. Saboda haka ka daure ka dinga kallon su yanda ya kamata. So here we go. Yanda affix ɗin wannan able, already za ku ga wasu kalmomin suna ƙarewa da wannan word ɗin a ƙarshen su. So idan suka ƙare da wannan word ɗin, me suke komawa? Amsa. Yanda suke komawa, suna komawa su ma kalmar adjective ne, adjective suke komawa. And then kamar za ku ga wasu word ɗin dai ga su nan, ba zan iya ce muku word kaza da word kaza ba ne ba, idan ka kaza ka ga kaza shi ne yake komawa haka, amma za ka dinga crossing da su a koyon turancin ka na yau da gobe. So kamar the word accept, za ku ga ta koma ana sa mata acceptable. So ba iya wai waɗannan word ɗin da na yi placing ba, duk kalmar da kuka ga an ƙara mata wannan a ƙarshen ta, to wannan word ɗin kawai adjective ce. Wannan word ɗin kawai adjective ce in dai aka ƙara mata wannan a ƙarshen ta. So wannan word ɗin ta koma adjective. So a nan wannan dukkansu kalmar verb ne, amma da aka ƙara musu nan sun koma adjective. So kamar accept, kowa ya san tana nufin karɓa, amma idan aka ce acceptable tana nufin abin da za a iya karɓa. So idan kuka ga kalma an ƙara masa wannan, yana nufin abin da za a iya yin wannan aikin da kalmar take nufi a baya. Kamar kalmar accept tana nufin karɓa, so idan ka ce acceptable means abin da za a iya karɓa. Hope you understand? So haka duk kalmar da ta ƙare to da wannan yana nufin cewar abin da za a iya yin wannan ainihin kalmar, abin da kalmar take nufi. Kamar nan adjust tana nufin gyarawa ko? So adjustable means abin da za ka iya gyarawa. So sai kuma kalmar affirm, tabbatarwa ko? Affirm, so tabbatarwa. So affirmable means abin da za ka iya tabbatarwa. So sai kuma adore, adore kowa ya sani tana nufin so, adorable kuma shine abin da za a iya so. Hope you understand? So mun gama da wannan yanda ake gane sa, yana nuna duk idan word ya ƙare da wannan a ƙarshen sa, wannan ta koma adjective, kuma mun nuna yadda za ma'anar take lanƙwasawa. So sai kuma idan kuka ga ya word ta ƙare da wannan ance ko kuma ta ƙare da wannan ment, ment ɗin nan, ko kuma ance ɗin nan, so word ɗin tana zama noun ne, ita ma tana zama noun ne. Duk idan kuka ga waɗannan guda biyun in case suna komawa, wannan word ɗin ta zama noun ne. So sabida haka kamar kalmar accept, za ku iya gani an ce acceptance ta koma noun, wato ma'ana karɓar da aka yi, kamar karɓar da aka yi. I have nothing to say about the acceptance. Ba abin da zan iya cewa game da wannan karɓar. Kun fahimta? A matsayin noun kenan. So acceptance ta zama noun. Duk word ɗin da kuka ga ta ƙare da wannan, kamar yadda na sa gashi nan da jan marker, so wannan word ɗin ta koma noun ne. Wannan word ɗin an tanƙwara ta ne daga verb ɗinta ta koma noun. Accept, acceptance. Sai appoint, appointment. Appoint, appointment. Ita ma in dai kuka ga wannan ya ƙare, ita ma ta zama noun. Kamar appoint shine kamar naɗa wani, naɗa wani kamar shugabanci, kamar a naɗa monitor, a naɗa mutum shugaban ƙasa, wannan irin naɗin shi ake kira da appoint. Amma appointment kuma yana nufin naɗi a matsayin suna. Sai achieve, achieve abin da means cimma buri ko? Cimma buri, wani burin rayuwarka shine achievement, shi ma ta zama noun. Burin da aka cimma ko shi wannan burin, achievement. Sai kuma adore ya zama adorance, adore ya zama adorance, adorance. So kun gani shi ma ya zama noun a nan. She love me and I love him. We like our adorance. Muna son soyayyan nan tamu. Kun understand? Shine adorance. So Sai kuma gobe. Da Allah ku dinga yin liking, saboda zai tabbatar mun da cewa kowa yana son bidiyon, in ci gaba da bincike ina kawo muku shi. Idan kuma ya zama kuna yin shiru, ba kwa yin magana a comment section, ba kwa yin liking, to zan stopping, ba zan ci gaba da yi ba. Mu haɗu a gaba.